بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa kowa lale da marhaba da haɗuwa a masallacin Anas bin Malik a nan Bauchi, inda muke gabatar da karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi sallama da ke da alaƙa da hukunce-hukunce daga cikin littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar al-Imam al-Hafiz Muhammad ibn Abdulhadi al-Maqdisi al-Hambali, Allah ya masa rahama. Yau 12 ga watan Sha'ban, shekara 1443 bayan hijira, wanda ya dace da 15 ga watan Maris, shekara ta 2022 miladiya. Wannan kuma shine darasi na 14 daga cikin darussan wannan littafi a wannan masallaci. Har yanzu muna karatu daga cikin babin alola da farillansa da sunnoninsa daga cikin wannan littafi a ƙarƙashin Kitabut Tahara. Hadisin da muka karanta na ƙarshe jiya shine hadisin Abdullahi ibn Zaid tare da hadisin Abdullahi ibn Abbas a wuri guda, waɗanda suke magana akan sau nawa ake wanki na gaɓoɓin alola. Yanzu kuma za mu tashi daga hadisi mai lamba ta 49 zuwa abin da ya sawwaka insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن عامر بن شقيق بن جمرة عن أبي وائل عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يخلل لحيته. رواه ابن ماجه والترمذي وصححه وابن خزيمة وابن حبان، وقال البخاري: هو أصح شيء في الباب. وعامر ضعفه ابن معين، وقال النسائي: ليس به بأس. وقال أبو حاتم: لا يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في تخليل اللحية حديث.
Wannan hadisi za mu karanta shi a keɓance kafin mu wuce gaba, saboda abin da ke karantarwa bai haɗu da darasin abin da yake wato hadisan da suke gaba ba. Malam ya ce wa an Amir ibn Shaqiq ibn Jamra an Abi Wa'il an Uthman radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يخلل لحيته. رواه ابن ماجه والترمذي وصححه وابن خزيمة وابن حبان، وقال البخاري: هو أصح شيء في هذا الباب. وعامر ضعفه ابن معين، وقال النسائي: ليس به بأس. وقال أبو حاتم: لا يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في تخليل اللحية حديث. Wannan hadisi malam ya gutsuro isnadinsa daga kan Amir ibn Shaqiq ibn Jamra, shi kuma daga Abu Wa'il, shi kuma ya ji daga wurin sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma khalifansa Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda ga Uthman. An nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, shi Uthman kuma daga manzan Allah annabi mai salati da salama ta Allah su tabbata a gare shi, annahu kana yukhallilu lihiyata, cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam Ya kasance a cikin alola yana tsatsefe gemunsa. Wannan hadisi malam ya ce Ibnu Majah da Tirmidhi suka rawaito shi, kuma Tirmidhin ya inganta shi. Haka kuma Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban duk sun inganta wannan hadisi. Imam Bukhari ma ya ce shine mafi ingancin hadisi a cikin wannan babi. Amma Amir da kaji malam ya fara da shi ɗin nan, akwai ɗan ta cewa ne a kansa, saboda Yahya ibn Ma'in wato ya ce da'ifi ne. Al'imamun Nasa'i shi kuma ya ce ba matsala, ana iya karɓar hadisinsa. Amma Abu Hatimin Razi ya ce babu wani hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan tsefe gemu. Kun ji abin da malam ya ce? To wani hadisi kamar yadda aka ji shi, Amir ibn Shaqiq ɗin nan malaman hadisi sun yi saɓani ne a kansa. Wannan 'yar matsalar ita ta sa ya gutsuro daga kansa, sauran ba matsala a kansu, shi yasa ya fara daga shi. Ana fahimta ko? Waɗansu malaman hadisi suka ce thiƙa ne, waɗansu kuma suka ce da'ifi ne ma gaba ɗaya, waɗansu kuma suka ce saduk ne. A wurin malaman hadisi idan an ce mutum thiƙa ne, to ya kai martabar da hadisinsa yana iya zama sahihi. Amma idan an ce saduk ne, to yana tsaka-tsaki ne, hadisinsa zai iya karbuwa amma bai yi ƙarfin da za a ce sahihi ba, sai dai a ce hasan. Amma in aka ce da'ifi, ana fahimta, to an rusa hadisinsa kenan, ba za a karɓa ba. To shi wannan Amir ibn Shaqiq ibn Jamra, duka ukun ba inda ba ajiye shi ba. Waɗansu suka ajiye shi a martaban sahihi, a martaban thiqa, hadisinsa zai iya zama sahihi kenan. Shi yasa ka ji an ce Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban da Tirmidhi duk sun inganta hadisin, duk da cewa yana ciki. Kaga sun ɗauke shi thiqa ne kamar sauran. Ana fahimta? Waɗansu kuma suka ce a'a, yana tsaka-tsaki ne. Shine matsayin Imamul Bukhari da Imamun Nasa'i da ya ce la ba'asa bihi, ba matsala. Amma shi Imamul Bukhari ya ce hasan ne baro-baro, kaga sun tsaya tsakiya kenan. Waɗansu kuma suka yi kace-kace da shi, kamar Abu Hatim Arrazi, shi ya ce a'a ba shi ba, kamar wato kaji an ce Yahya ibn Ma'in, shi ya ce da'ifi ne gaba ɗaya, malamin Imamul Bukhari kenan. Don haka shi kaga ba ma zai karɓi hadisinsa ba. Abu Hatim bai da'afa shi ba, shi ya ce la yathbutu an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi takhlilil lihiyati hadith, ya ce ba wani hadisin da ya tabbata, saboda shi Abu Hatim Razi a cikin malaman hadisi yana cikin martabatul mutashaddidin, masu tsanantawa. Don haka shi hadisi hasan a wurinsa min qabilil hadithi da'if, ba wani hadisi sai sahihi sai da'ifi. Duk wani hadisin da yake tsaka-tsaki a wurinsa ba zai karɓe shi ba. Ana fahimta? Ba wai don ya ce wannan da'ifi ba ne, a'a, matsayinsa na hasan ɗin nan bai kai yanda hadisinsa zai iya zama hujja ba a wurinsa. Shi yasa ya ce ba wani hadisin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda za a yi ƙoƙarin ciko wa mutum a ce yana saduk, yana hasan, yana ana ce layin, wannan a wurinsa shi ba zai karɓe shi ba. Shi yasa kaji ya ce maka ba abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama akan tsefe gashin gemu, saboda duk wanda ya zo ta irin wannan hanyar ya zo wadda bata kai martaban da shi zai iya ingantawa ba. In ko bai inganta ba to ba tsaka-tsaki, sai dai da'afa. An fahimta? To amma abin da za mu tsaya a kai tsaka-tsaki shi ne waɗanda suka tsaya tsaka-tsakiyar nan. Imamul Bukhari, amirul mu'minin fil hadith, ya ce hadisi ne hasan, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya nakalto haka daga wurinsa a cikin Kitabul Ilal nasa, al-Ilalul Kabir, ya ce Imamul Bukhari ya ce asahhu shay'in indi fi takhlilil lihya hadithu Uthman. Wannan hadisin da aka ruwaito daga Uthman, ko da cewa a ciki akwai Amir ibn Shaqiq, wannan hadisin shine wanda ya fi kowanne dama dama. In ka ja ce asahhu shay'in fil bab, ba yana nufi hadisin sahihi ba ne, yana nufi a cikin martaba layi irin nasu shi yafi kowanne dama dama. To kaga tunda ya kai haka ya kai hasan kenan.
Ina fata mun fahimta ko? Don haka sai ce wa huwa hadithun hasan, don haka hadisi ne hasan. Cewa dai asahu shay'in baya nufi huwa hadisun sahih, kamar yadda ya faɗa a ƙarshe. To a cikin wannan hadisi, tunda mun ɗauka cewa zai zama hujja, yana gaya mana ne cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsefe gashin gemu. Ana fahimta ko? Gashin gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kauri. Ba zai yiwu a ce idan ya wanke wajen wankin fuska har ruwa ya shiga ya taɓa fatar gemun ba, sai dai ya taɓa iya gashin gemun. Kuna fahimta? Shi yasa idan ya wanke sai sa hannunsa sai ya haka ya tsatsefe, sai zama ruwa ya tattaɓa gemun, amma ba dole sai ya taɓa fatar gemun ba. Shine abin da ake magana akai. Ina fata an fahimta. To babban abin da wannan hadisi yake koyarwa dai shine cewa tsefe gashin gemu sunna ne a cikin alwala, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Ana fahimta ko? Amma bai zama wajibi ba. An gane ko? Bai zama wajibi ba. Me yasa? Saboda idan gashin, okay, ku fahimta da kyau, gemu ya kasu kashi biyu ne. Wanda duk yake da gashin gemu ya kasu kashi biyu. Akwai wato allihiyatul kathifa, akwai allihiyatul khafifa. Allihiyatul khafifa shine gashin gemun da yake da ɗan kaɗan ko kuma wanda yake da taushi, shine wanda ake iya hango fata. To irin wannan dole in ka wanke sai fatar ma ta samu ruwa, ta yadda idan da za ka sa ruwa ka wanke ka yi haka kawai ruwa zai iya taɓa jikin fatar. To idan ka zo wankin fuska, in ka zo daidai nan sai ka ɗan wanke ta yadda za ka tabbatar ruwa ya shiga har ya taɓa jikin fatar. Ina fata ana fahimta. Amma idan gashin gemunka mai kauri ne ta yadda ko kai haka ruwan ba dole ya iya shiga ba, to ba ɗora maka sai ruwan ya taɓa jikin fatar ba. Ruwan ya wanke gemun, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskar ku. Alwajhu kuma shine ma yuwajihuka, abin da ke fuskantar ka. Idan ka hango mutum mai gemu da yawa, fatar gemun kake gani ko gashin gemu? To abin da kake hango wannan shine dole aka ce a wanke. Kai ku baka hango fatar. Kuna fahimta? Amma wanda yake da gemun sa dan kaɗan kaɗan kamar nawa, kaga ai zaka iya hango, to wannan dole a wanke shi abin nan din ya shiga. Amma idan yayi yawa ya kai kamar na Amir wannan, kaga kawai sai dai ya wanke. Allah ya albarka da gemun kan nan. To wannan shine abin da wannan hadisi yake karantar da mu. Idan kar ku manta, ka'idar ita ce idan naka kaɗan kaɗan ne gemunka, to nan wankewa ruwa ya shiga fa wajibi ne. Amma idan yana da yawa to tsefewa ne, tsefewa kuma ba wajibi ba ne. Abin da ya sa shine idan ka wanke ruwa ya taɓa jikin gemu, to shine abin da Allah ya wajabta, faghsilu wujuhakum. Alwajhu kuma shine abin da yake kallon kan nan. Kai ko yanzu in ka ga mutum mai gemu da yawa, gemun kake gani ba fatar ba. To idan ya wanke inda kake ganin nan ya gama. Sawa ya shiga ciki kuma wannan mustahabbi ne, haka ake so. Don haka duk masu gemu idan kuka yi alwala, idan kun wanke haka, to sai ku sa hannunku sai ku dan tsatsefe. Kuna fahimta? Kowa ya fahimta ko? To mu je Amir, yau hadisin naka ne.
وقال المصنف رحمه الله: وعن سنان بن ربيعة عن شهر بن حوشب عن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الأذنان من الرأس، وكان يمسح رأسه مرة ويمسح المأقين. رواه ابن ماجه. وسنان روى له البخاري حديثا مقرونا بغيره. وقال النسائي: ليس بالقوي. وشهر وثقه أحمد وابن معين وغيرهما، وتكلم فيه غير واحد من الأئمة، وروى له مسلم مقرونا بغيره. والصواب أن قوله الأذنان من الرأس موقوف على أبي أمامة، كذلك رواه أبو داود، وقاله الدارقطني، والله أعلم. وروى شعبة عن حبيب بن زيد عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بثلثي مد فتوضأ، فجعل يدلك ذراعيه رواه أحمد وأبو يعلى وابن خزيمة في صحيحه، واللفظ له، وابن حبان وحبيب، وثقه النسائي وغيره، وقال أبو حاتم: هو صالح.
Mala ya ce wa an Sinan ibn Rabi'ata an Shahr ibn Haushab an Abi Umamata anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama qal al-udhunani min ar-ra's. Wannan malam ya gutsuro shi ma da isnadin sa wanda ke nuna akwai dan matsala kenan. Kar ku manta da wannan ka'idar. Inda ya zo ya ce an Abi Umamata daga sahabin kawai, to ba matsala ne kwata-kwata akan, ana fahimta, akan riwayar. Amma kaji ya gutsuro daga wani wuri, to akwai wata matsala ne a ciki. Shi yasa ya ɗauko daga Sinan ibn Rabi'a, shi kuma daga Shahr ibn Haushab, shi kuma daga Abu Umamata, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa shi manzan Allah din sallallahu alaihi wasallama ya ce al-udhunani minar ra'si, kunnuwa daga kai suke, ko kunnuwa suna tare da kai ne. Wa kana yamsahu ra'sahu marratan, kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana shafar kansa sau ɗaya. Wa yamsahu al-maqain, kuma yana shafa kwarmin ido guda biyu. Rawahu Ibn Majah, wannan hadisi Ibn Majah ya ruwaito. Wa Sinan, wannan Sinan ibn Rabi'a da kaji ɗin nan, rawa lahu al-Bukhari hadithan maqrunan bi ghairi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ta hanyarsa, amma ya hada shi da wani. Ana fahimta? Bai ba shi cin gashin kai ba, ya rawaito hadisinsa amma sai ya hada shi da riwayar wani daban. Me dalili? Za ku ja gaba. Wa qala an-Nasa'i laysa bil qawi. Al-Imam an-Nasa'i ya ce wannan Sinan ibn Rabi'a ɗin nan da kaji ba mai ƙarfi ba ne, ba hujja ba ne. Wa Shahar, wanda kuma kaji an ce masa Shahr ibn Haushab, da al-Imam Ahmad da Yahya ibn Ma'in dukkan su sun ce thiqa ne. Wa ghairuhuma, waɗansu ma sun haɗu da su sun karɓe, sun ce shi thiqa ne. Wa takallama fihi ghairu wahidin min al-a'imma, amma fa da yawa daga cikin malamai shugabanni a harkar ilimin hadisi sun yi maganganu akan wannan Shahr ibn Haushab. Wa rawa lahu Muslimun maqrunan bi ghairi, sai dai Imamu Muslim ya rawaito hadisi ta hanyar sa, amma kuma sai ya haɗa shi tare da wani, irin yadda Bukhari ya yi wa Sinan ibn Rabi'a, haka Muslim ya yi wa Shahr ibn Haushab. An fahimta? Don haka kana iya cewa Sinan ibn Rabi'a da aka fara kawowa da Shahr ibn Haushab dukansu akwai su a cikin sahihain, amma fa ba sa cin gashin kansu, sai dai a haɗa su tare da wani, wanin shi zai karfafe su ya sa hadisin ya tashi ya aiki, ko ya cika sharaɗin Imam Bukhari idan ya kawo na Sinan, ko ya cika sharaɗin Imam Muslim idan ya kawo na Shahar. An fahimta? Wasawabu anna qawlahu al-udhunani min ar-ra'si, shi malam mawallafin littafi wa nake nan, Muhammad ibn Abdul Hadi, ya ce amma abin da yafi zama daidai shine cewa da ya al-udhunani min ar-ra'si, wannan hadisin da kaji mawqufun ala Abi Umama, Abu Umama ne ya faɗe shi, bai tabbata cewa manzan Allah ne ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. Abu Umama ne ya faɗa a ijtihadinsa, ko kuma ya zama mudraj ne, ya ƙara ne. Wa kadhalika rawahu Abu Dawud, kadhalika rawahu Abu Dawud, haka Abu Dawud ya ruwaito tare da sarraha cewa mauqufi ne akan Abu Umama. Wa qala Daraqutni, haka al-Imam Daraqutni shi ma ya ce mauqufi ne, wato bai kai zuwa Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, magana ce wadda wato shi Abu Umama ya shigar da ita, amma bai ce Annabi ne ya ce ba sallallahu alaihi wasallama. Wallahu a'lam.
Bari mu ƙara da hadisi na gaba kafin mu yi bayani. Wa an Shu'ba an Habib ibn Zaid an Ubbad ibn Tamim an Abdullah ibn Zaid. Wannan isnadin shi ma da wani abu kenan, tun da kaji ya ɗauko shi daga Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki, shi kuma daga Habib ibn Zaid, shine inda ɗan matsalan take. Matsalan ba akan Shu'ba take ba, ba kuma akan Abbad ibn Tamim ba, tana kan Habib ibn Zaid, shi kuma daga Abdullahi ibn Zaid. Ana ganewa? Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama utiya bi thuluthai muddin, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama an zo masa da wato abin da ke 2/3 auni ɗaya ko awo ɗaya, bi ma'ana na almud. An zo masa da abin da ke matsayin 2/3 mudu ɗaya. Fatawadda'a, sai ya alola da shi, faja'ala yadluku zira'ai, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta cuɗa hannayensa, yayi ta alola da shi a hakan har yayi ta cuɗa hannayensa, ruwan ya ishe shi. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la. Al-Imam Ahmad ya ruwaito shi, haka Abu Ya'la al-Musli ya ruwaito shi haka, amma Ibn Khuzaima shi ma ya ruwaito shi a cikin Sahih Ibn Khuzaima. Wal lafzu lahu, lafazin da kaji wannan ɗin nan ma daga Sahih Ibn Khuzaima ne. Wa Ibn Hibban, haka kuma Ibn Hibban shi ma a cikin sahihinsa ya ruwaito shi kuma ya inganta shi. Wa Habib, wanda kaji an ce Habib ɗin nan duk da akwai magana akai, amma fa wasaqahu an-Nasa'i wa ghayru. Al-Imam an-Nasa'i da shi da waɗansu sun ce thiqa ne. Wa qala Abu Hatim huwa salih, amma Abu Hatim Razi ya ce mai nagarta ne. To a cikin hadisin da muka karanta na baya na farko, wanda ka ji maganar Sinan ibn Rabi'a, shine Sinan ibn Rabi'a, Abu Rabi'a al-Bahili al-Basri kenan. Shi an yi maganganu ne a kansa, amma abin da ya fi zama tsaka-tsaki shine shi saduk ne. Haka Ibn Hajar ya faɗa, haka kuma al-Imam Zahabi ya faɗa, dukan sun ce saduk ne, yana matsayin martabar hadisin sa hasan ne, don haka hadisinsa zai shiga. An gane wannan? Da kaji ya ce rawa lahul Bukhari maqrunan bi ghairihi, Bukhari ya masa don ba da'ifi ba ne, an gane? Sai dai mafi ƙarancin mutumin da duk ya zo a cikin sahihan ya zama yana matsayin wato saduk ne. To sai ya ce Imamul Bukhari ya rawaito hadisi ya kawo shi a cikin isnadinsa, to amma fa baya barinsa shi kaɗai domin bai cika sharuɗansa ba, don bai kai fiƙa ba. To idan ya zo sai ya haɗa shi tare da wani. Ta yaya? Idan ya rawaito hadisin da ya kawo shi ya faɗa, amma an samu wani ma wanda shi kuma awthaqu minhu, shi fiƙa ne, ya fi shi tabbas, sai ya sake kawowa da sunan wancan. Sai zama wannan riwayar da wannan ya kawo ɗin ba shi ne yanzu umda ba, wancan mutumin shi ne umda, amma wannan dole ya shigo ciki, saboda a cikin wannan isnadin da ya kawo ɗin da yake so ya amfani da ita akwai shi a ciki, dole ya faɗe shi, ba zai iya cire shi ba saboda amana ce. Amma ba shi kaɗai ba ne ya kawo wannan riwayar, akwai wani ma ya faɗa, to sai kawo wancan ma, sai ya zama idan ka tashi ƙarfafa hadisin za ka yi amfani da ƙarfin wancan ne, in kuma ka yi amfani da nassin hadisi sai ka yi amfani da nassin wannan. Kuna gane maganar? Matanin sai ya zama da na wannan, amma ƙarfin riwayar hadisin ta hanyar sanadinsa kuma ya yi amfani da ƙarfin wancan. Shine ma'anar maqrunan bigairihi. An gane ko? Malama hadisi suna yin irin wannan. Na ji a wurin wane, wane ya ji a wurin wane, to wane ɗaya da aka faɗa na akwai matsala a kansa. Kuna fahimta? To amma labarin asali kai a wurin wane ka ji. To ga wani kuma shi ma ya faɗa, amma wancan ya fi wannan gaskiya ko ya fi wannan karɓuwa a wurin mutane da tabbas, sai ka ce wane ma ya ce ya ji.
Amma ni a wurin wane na ji. Kuna fahimta? To tunda wane ma ya faɗa, kowa ya gaskata shi, shikenan magana za ta iya tabbata a wurinka kai da za ka iya shakka akan wannan. Kuna fahimta? Amma bai isa ya cire wannan ba saboda shi a wurin wannan ɗin ya ji. Kun fahimci maganar? Wannan shine ma'anar maqrunan bi ghairihi. Sannan kuma ya nuna cewa hadisinsa ba wai ya ƙi karɓa saboda shi ya zama da'ifi ba ne, a'a, bai cika sharaɗinsa ba ne. Idan ya kawo shi shi kaɗai, za ka ce wannan ya rusa sharaɗin da ya ce mana ba zai ruwaito ko daga kowa ba sai in ya zama fiƙa ne. To kaga shi kuma wannan ba fiƙa ɗin ba ne, to sai ya kawo shi sai ya ciko ta wani wuri. Shi ya ji daga waye ne? Daga Shahar Ibnu Haushab ko? Wannan Shahar ɗin shi ma akwai matsala a kansa. Shi Shahar shine Abu Sa'id al-Ash'ari, maula ne na sahabiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Asma'u bintu Yazid. Babban malami ne daga cikin kibaru tabi'in. Yayi ilimin fiqihu, yayi ilimin alqur'ani, yayi ilimin hadisi, yayi ilimi kuma a wurin manya-manyan malamai cikin sahabbai. Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Zaid, Abdullahi bin Amr bin al-As, Abu Huraira, duk waɗannan yayi karatu a wurin su kuma yayi riwayan hadisi da gare su. Kaga babban malami ne. Kuma babban malamin sa na Alqur'ani shine Abdullahi bin Abbas da tafsirin sa. To amma akwai matsala. Kun san inda matsalar take? Ga karatu amma ana tuhumarsa ya taɓa sata sau ɗaya. Shine duk rigiman nan. An ba shi kujera ne na gwamnati, sai aka ba shi baital mali. To sai aka samu ana zargin cewa ya saci wani akwati. Wannan akwatin ko dai akwatin da ake sa kaya ko kuma akwatin da ake sa kuɗi. Ana ganewa, shi ake ce alkharita. To an nemi wannan akwati ba a gani ba, kuma yana ƙarƙashin ofishinsa ne. Wannan abin da ya ja duk rigiman nan da ake ta yi a kansa. Waɗansu masa kaca-kaca, shi yasa ka ji aka ce maka wato an samu waɗansu da suka ƙi karɓar hadisinsa gaba ɗaya, kamar Imamun Nasa'i ya ce laisa bil qawi, kamar Ibnu Adi ya ce shaharun mimman la yuhtajju bi hadithihi wa la yutadayyanu bi. Shahar yana cikin waɗanda ba za ka karɓi hadisin su kai hujja da shi ba, kuma ba za ka koyi addini a wurinsa ba, tunda ya taɓa, ai ana zargin ya taɓa sata. Ana fahimta? Amma waɗansu kuma kamar yadda ka ji an ce ma da Imamu Ahmad da malaminsa Yahya ibn Ma'in duk sun ce fiƙa ne, za su karɓi hadisinsa, fiƙa ne, so da bai yi laifi a ɓangaren ilimin ba. Wancan laifin in ya tabbata ya shafi halinsa ne, in ya tabbata a wurinsu kenan ma. Ta yi kuma su a wurinsu ba su yarda da wannan tuhumar ba. Amma wannan tuhumar ta ɗan yi yawa akan Shahar, wanda har ya zama ana buga wani misali da har wasu suke waƙa da shi: laqad ba'a shahrun dinahu bi kharitatin faman ya'manu al-qurra'a ba'daka ya shahru. Suna cewa Shahar ya sai da addininsa akan ɗan akwati. Duk iliminsa da duk addininsa na yanzu an daina karɓa a wurinsa saboda wannan abu. Suka ce yanzu wani malami ne za mu sake yadda da shi bayan ka shaharu? Inda kai da wannan tarin ilimi za ka yi wannan abun kunya, ai ka sa duk malamai kuma mutuncinsu ya zuba. To kaga wannan magana ce da zan yi amfani da wannan dama in yi nasiha ta musamman ga kaina da kuma dukkan waɗanda suke cewa Allah ya ce, annabi ya ce, su isar da saƙo a madadin Allah ko a madadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da babban aiki a kanmu wanda ya sama da sauran mutane. Dukkan idanun mutane suna kanmu. Bayan ka ji tsoron Allah a zuciyarka ka kiyaye, to kuma sai ka ƙara ƙoƙari wajen riƙe mutuncinka da riƙe darajarka, saboda taɓuwar mutuncinka taɓuwar mutuncin addini ne. Sauran mutane gama gari idan sun yi laifi su kaɗai za a zaga, ba za a zagi addini ba. Amma kai wakilin Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A kanka wani zai iya zagin Allah, a kanka wani zai iya zagin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. A kanka wani zai iya cin mutuncin addini, a kanka wani zai ji gaskiya ce ba zai karɓa ba. To don Allah malamai mu ji tsoron Allah, don Allah almajirai mu ji tsoron Allah. Amana ce Allah ya bamu, darajar da Allah ya baka ba mai arha ba ce. Duk abin da ka san mutane suna yi wanda zai iya sa mutuncinka ya zube, to ka ji tsoron Allah ka kiyaye don darajar addini. Ba dole sai darajar ka kai kanka ba, saboda darajar ka kai tsaye take haɗe da addini. Babban abin kunya ne abin da mutane suke munafasa a kai na abin duniya, a samu malamin addini kuma shi ma ya shiga cikin wannan munafasa. Kana da abin da Allah bai ba kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zaɓi kowa ya zama magajinsa ba sai kai. Kowa yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma annabi ya nuna ka ya ce kai ne magajinsa. To shi zaka ba annabi kunya. Dole ne mu ji tsoron Allah, mu yi iya ƙoƙarin mu. Duk da cewa duk yanda mutum yayi baya iya kaucewa sharrin shaiɗan, don ba wani mutum da shaiɗan ya kafa masa ƙahon zuƙa da sa masa ido da yawan kawo masa hari kamar malamin addini. Tunda ya gagara da annabawa, to dole sai ya zo kan magadansu kuma. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye namu, sai Allah ya kiyaye mana. Amma idan mutum shi da kansa kuma ya faɗa, to Allah yana iya barinsa da halinsa. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin. Abinda Allah ya baka yafi tsada sama da duk abinda Allah ya ba wani. Allah yana ɗaukaka mutane da abubuwa guda uku wanda zai sa duniya ido yana kansa, da ilimi, da mulki, da dukiya. Ba abin da ke sa mutum ya shahara ya yi daraja a wurin mutane kamar wannan. Amma dukkansu ba wanda ya kai naka balle ya yi takara da kai, balle ya yi fika. Amma idan ka fara jin kamar na wani ya fi naka, to anan za ka zubar da mutuncinka. Sai ka je gaban mai mulki ko ɗan siyasa ka zubar da mutuncinka, ka je gaban mai dukiya ka zubar da mutuncinka, alhali wallahi shi ya tabbatar naka ya fi nasa. Amma malamai da yawa sun barar ta yadda suna jin cewa lallai nasu ya fi nasa, domin irinsu da yawa in yana neman 40 zai tara a nan su zauna a ƙasa, shi kuma yana sama. Kaga wannan zubar da mutunci ne. Inda za a je ranar kiyama ana so a ce ka kai darajar da su ma za su nemi ka cece su ne ba. Kai kuma yanzu kana zuwa duniya kana neman su cece ka akan abin duniya. Yanzu ka dubi wannan fa, zargi ne fa akan wai akwati ya bata a hannunsa. Yanzu don Allah wani malamin addinin rumbuno ne suka bata a hannunsa? Ba su ma bata ma, suna nan ana ganin su a hannunsa. Kana mutalabbisan biha. Ina addini zai je idan muna haka? Idan ka san ba za ka riƙe wa addini wannan amanar ba, kar ka yi karatun addini. Idan ka san ba za ka iya riƙe wannan amana ba, kar ka fara. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗaya daga cikin mutane uku da za a fara babbaka su a cikin wuta, a fara samfoti da su wajen ƙunawa a wuta, shine malamin da ya yi karatu ba don Allah ba, malamin da ya yi ilimi ya karantar ba don Allah ba. Don haka wannan nasiha ce, Allah ya sa ta yi mana amfani. Ku kuma mutane, nasiha a gare ku shine ku ji tsoron Allah akan abin da kuke faɗa dangane da malamai. Babu wani malami da ya zama ma'asumi. Annabawa su ne kaɗai ma'asumai. Ko su annabawa ba kamar mala'iku suke ba, suna iya kuskure, amma ma'asumai ne, ba sa sabo, ba sa laifi. Amma sauran mutane waɗanda ba su ba, ba ma'asumai ba ne, suna laifi. Ba wani malami a yanzu a bayan ƙasa da darajarsa za ta kai sahabi ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ji hadisai akan sahabbai sun aikata laifi, waɗansu ma har haddi an musu. Ya sa Annabi ya kore su a musuluncin? Ya sa Allah ya kore su a musuluncin? Allah ya ce sun yi laifi, amma laqad taballahu, Allah ya yafe musu. Ashe ya yarda sun yi laifi ne. To kuma ku yarda da cewa malaman ku ba ma'asumai bane, za su iya laifi. Amma abinda wani mutum zai yi ya sha, zai yi 100, amma malami ko kuskura yayi akan zai yi wani ko zargi ne ma ko bai tabbata ba, duk duniya za su yi ca a kansa. Me yasa ba kuwa ba malamai uzuri?
Sannan waɗansu daga cikin laifuffukan da za ga wani malamin ya shiga, wallahi mutane ne suka sa shi dole ya shiga. Musamman ma laifin da yake da alaƙa da galibi wani abun da bai taka kara karya ba na abun duniya. Idan mutum ya samu duniya ya nemi ya faɗaɗa a cikinta, wannan kana iya cewa wannan ya bi hanyar shaiɗan. Amma wani malamin za ka samu abubuwa na farillai na wajibi a gidansa ne ba zai iya ba. Ya kashe lokacinsa shi kuma ya karantar da ku, ya kashe lokacinsa ya ja ku sallah, ya kashe lokacinsa ya yi bincike akan don ku samu ilimin addini. Lokacin da ku kuke harkokinku kuke sana'a, shi kuma yana nan ya kulle kansa yana koyon abin da zai haɗa ku da Allah. Amma ku kuma ba za ku iya ɗaukar nauyin abincinsa ba, ba za ku iya ɗaukar nauyin damuwarsa idan matarsa an kai ta asibiti za ta haihu, ba za ku iya biya masa bil ɗin asibiti ba. ‘Ya'yansa suna makaranta, ba za ku iya ɗaukar nauyinsu ba. Shi da kansa kuma yana da buƙatar a ce yana shiga na mutunci da suturarsa, yana da abun hawan da zai waro, duk wannan ba ku iya yi. Amma in yi laifi ɗaya kuma duk duniya za su yi sha a kansa. Kuma ku ji tsoron Allah, ku malamai ku ji tsoron Allah, ku daina kwaɗayi, ku daina sa ido akan abun duniya. Ku kuma mutane ku rinka ba malamai uzuri, sannan ku rinka rage musu wani nauyin abun duniyan don su daina yin abun kunya. Allah ka raba mu da abun kunya. Mala ya ce wa qala ibn Abi, Allah ya sa nasiha ta mana amfani. Ibnu Adi ya ce Shahar dai ba za a karɓi addini ba a wurinsa, kuma ba za a karɓi hadisi ba a wurinsa. To amma gaskiyan zance shine wato muna nan akan maganar wato malaman da suka tsaya tsaka-tsaki suka ce za su iya karɓar hadisinsa. Wannan maganar idan ma an faɗa an jingina ta zuwa gare shi ba ta da alaƙa da iliminsa. Shi yasa idan ka ji malami yana faɗan karatu kuma ka san ya aikata wani abu na saɓo, kar wannan laifin da ya aikatan ya yi illa akan iliminsa. Ilimin daban, halinsa kuma daban. Idan aka je lahira za a masa hisabi akan abin da ya aikata daban, abin da kuma ya karantar daban. Ibnu Kathir Allah ya masa rahama a wajen tafsirin ayar wato abin nan a ta'muruna nasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun, yake nuna cewa malami aiki biyu ne a kansa. Shi yayi aiki da abin da ya karanta ko ya karantar, sannan kuma dole ya karantar din ko da baya aikin. Idan ka karantar da gaskiya kuma kai ma kai aiki da shi, to kana da lada biyu. Idan ka karantar da gaskiyan kai baka yi aiki da shi ba, alal akalli ka samu ɗaya tunda ka karantar. Amma idan saboda kai baka yi ba sai ka ki karantarwa, to ayar ka can ita ce innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inu. Allah ya tsine wa duk wanda ya san gaskiya ya ƙi ya bayyana ta. Don haka dole ka koyar ko da kai baka aiki da shi. Na fata ana fahimta. Don haka wancan laifin da ya shafi aikinsa daban, amma ya koyar da ilimi kuma an ga gaskiya ne, wannan dole a karɓa. Ina fata an fahimta. Sannan kuma sai maganar da wato shi malam a ƙarshe ce wa sawabu anna qawlahu al-udhunani min ar-ra'si mawqufun ala Abi Umama. Shi abin da yafi daidai shine wannan maganar Abu Umama ne ya faɗa, ba Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan malamai sun yi dogon bahasi ne akai. Shin wannan maganar al-udhunani min ar-ra'si, kunne daga kai yake ko kunnuwa suna tare da kai? Shin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗa bayan ya yi alola da ya shafan kai, ya yi shafan kunne, sai ce ku riƙa shafan kunne saboda kunne yana tare da kai? Ko kuma a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alola, Abu Umama ya gani, da ya ruwaito sai ya shafa kansa irin yadda Annabi ya yi, sai ya haɗa da kunne, sai ce idan kun zo ku rinka haɗa kai da kunne domin kunne yana daga cikin kai. Wannan maganar wanda ya ruwaito shi kuma sai ya yi kamar annabin ne ya faɗa, alhali Abu Umama ne ya faɗa. Kun gane maganar? Idan ya zama Abu Umama ne ya faɗa don ƙarin bayani, sai wasu kuma suka ɗauka kamar annabi ne ya faɗa, to ya zama mudraj, ya zama ya ƙara, ya shigar, ya cushe kenan. Ana fahimta?
To shine ake ce wannan maganar, shin maganar Abu Umama ne ta tsaya a kansa, ko kuma shin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Da yawa daga cikin malamai sun ce wannan maganar Abu Umama ne kawai ya faɗa. An gane? Haka Abu Dawud ma ya ruwaito ta. An gane ko? Wannan maganar Ibnu Hajar a cikin At-Talkhisul Habir ya ƙarfafa ta, cewa kawai wannan maganar, wato abin nan, wannan maganar mudraja ce. An fahimta ko? Shi yasa Ibnu Daqiq al-Eid a cikin Al-Ilmam yake cewa wannan hadisi asalinsa yana da illa guda biyu ne. Kusan littafin Al-Ilmam shine kamar uwa da ta haifi wannan littafi da muke karantawa, Al-Muharrar. Shi Ibnu Daqiq al-Eid ya rubuta littafin Al-Ilmam fi Ahadithil Ahkam. Ana fahimta? Wanda ya kawo irin waɗannan hadisai da kake gani a cikin Al-Muharrar. Daga baya kuma sai zo Al-Imam, wanda ya sharhin littafin. Shi kuma Muhammad ibn Abdulhadi da ya zo sai ce bari ya tace littafin, saboda shi Ibnu Daqiq al-Eid da ya zo sai ya kawo littafin, kowane hadisi sai ya ɗauko tun daga farkon isnadin. Kaga malam ai ba daga inda matsala take kawai yake yankowa, ko kuma in ba matsala ya ɗauko daga sahabin. Amma shi Ibnu Daqiq al-Eid sai ya ɗauko tun daga farko har ƙarshe, sai sa littafin yayi yawa. Kuma ɗaliban ilimi gaskiya ba su saba karanta a hadithul ahkam su damu da maganar isnadi ba, sai in ka koma ummahatul kutub, su a kutubus sunna, in ka buɗe ka ji shi malamin ya ɗauko maka isnadi daga kansa. Amma wani ya rubuta kuma ya ce qala al-imamu Tirmidhi, qala Abu Isa, sai ya ɗauko daga shi ya ce wane wane har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya maka tsayi. To shi Ibnu Abdulhadi sai ikhtisarin sa, sai ciccire isnadin, sai kawo mana gundarin abin da muke buƙata, kamar yadda Ibnu Hajar yayi a cikin Bulugul Maram. Ina fata muna fahimta. To a cikin wannan Al-Ilmam din na Ibnu Daqiq al-Eid sai ce wannan hadisi da kaji maganar al-udhunanu min ar-ra's yana da illa guda biyu ne. Illa ta farko ita ce maganar da aka yi akan Shahr ibn Haushab, kar ku manta cewa yana cikin isnadin. Magana ta biyu ita ce magana akan shi Abu Umama, shin wannan maganar da ya faɗa ya ji ta ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko shi kadai ne ya faɗa cewa kunne yana tare da kai? An gane ko? To amma dai duk da in ka kai ka je ka dawo duka, wannan hadisi zai yi aiki, kuma hadisi ne ya tabbata ta waɗansu hanyoyin, ba ta riwayar Abu Dawuda ba, ta wannan riwayar da ka ji na Ibnu Majah, sannan daga waɗansu sahabban, don Abu Huraira ya ruwaito shi, Abdullahi dan Abbas ya ruwaito shi, Nana Aisha ta ruwaito shi, dukkan sun ruwaito da cewa al'udhunanu minar ra'asi. Don haka wannan na Abu Umama ta hanyar da Abu Dawud ya faɗa shine wanda ake gani mudraj, amma an samu wanda ya zo ta wurin waɗansu wasu sahabban wanda shi kuma aka jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Kuma hadisin darajarsa hasan ne. Haka malamin mu Abdul Karim al-Khudair ya gaya mana cewa hadisin yana gani yana da ƙarfin da hadisi ne jayyid. An fahimta? Malam Abdul Karim al-Khudair hafizahullah shine malamin da muke karatun wannan littafi a wurinsa, Allah ya ƙara masa lafiya. Haka kuma manya-manyan malaman hadisi na wannan zamanin da yawa sun inganta hadisin, kamar a Sheikh Ahmad Shakir, shi ya ce hadisin ma ya inganta. Haka kuma wato Muhammad Nasiruddin Albani shi ma ce hadisin ya inganta a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Sannan kaji malam ya ce Ibn al-Qattan ma ya ce hadisin sahihi ne. Da haka dai hadisin ko dai sahihi ko hasan, mafi ƙarancin darajansa shine hasan, amma hadisin zai aiki. Don haka al'udhunani min ar-ra'si. Mun gama da wannan? To sai fa'idoji na fiqihu. Abinda wannan hadisi ke cewa shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alola. Da yayi alola sai yayi abin da muka ji akan hadisin Abdullahi ibn Zaid tun ada, cewa da ya zo shafar kai, fa aqbala bihima wa adbar, ya kai ya fara daga gaba, ya kai kuma ya ɗauko daga baya ya dawo. Kafin ya sauke hannayensa sai ya sa yatsunsa a cikin kunne, waɗansu yatsu waɗannan asabaha, sai ya amfani da su wajen shafar cikin kunnen, sai amfani da yatsunsa manya su kuma ya sa ta bayan kunnen, sai ya yi shafar bayan kunnen da su.
Kowa ya je yadda muka yi bayani a can ko? To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan, sai ya yi ƙarin bayani, ya ce al'udhunani minar ra'asi, ai kunnuwa suna tare da kai. Tunda Allah ya ce a shafi kai kuwa, to a shafi kunnuwa tare da su. An gane maganar? Wannan shine abin da hadisin yake nufi. A cikin hadisin da kaji an ce Annabi sassan masaha bi ra'sihi wa masaha al-ma'aqain, ya shafi al-ma'aqain. Al-ma'aqain jam'i ne, tasniya ne na al-ma'qu, jam'insa kuma shine al-amaqu. Al-ma'qu kuma shine dan kwarmin nan da yake ƙarƙashin ido, inda hawaye yake tsayawa a cikin nan. Kuna fahimta? To an ga Annabi sallallahu in yana alola, in ya haka sai ya sa hannunsa sai ya shafi nan wurin, saboda ta yiwu idan ka wanke ya zama idan ka zo wankewa ruwa ba zai ratsa nan ba. To kamar yadda ake takhlilul asabi, sai kuma sai mas'ul ma'ak, sai ya shafi nan wurin da yatsarsa, sai ya zama ko ina ya samu ruwa. An fahimci maganar? Sannan a ɗaya hadisin da kaji ya ce utiya bi thuluthai mud, an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama thuluthai mud. Thuluth shine 1 bisa 3, a thuluthani shine 2 bisa 3. To an zo masa da almud. Almud ɗin nan an ɗauko shi ne daga maddul yadain ko maddul kaffain. Idan mutum ya haɗa tafukansa guda biyu haka, da yadda suke yi idan za ka yi awo, sai a zuba hatsi, sai ka kamfata da hannunka a gaban kowa ana gani, sai a jijjige a shafe, sai a zuba ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya zama sa'i ɗaya. Kuna fahimta? To sai aka yi kwanon awo mai daidai da wannan abu. Wannan ɗan kwanon awon wanda yake 1 bisa hudun sa'i da kuke amfani da shi, wanda yake daidai da tafin hannun mutum matsakaici, ta yadda inda za ka ɗebo ruwa ka zuba a ciki zai zama daidai da wannan ɗan awon. To shine almud. To galibi Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi alwala da gwargwadon wannan almud din ne, yakan yi wanka kuma da sa'i, shine wannan abun ka ninka sau huɗu. Kai ka ce cikin buta, irin wannan buta matsakaiciyar, tana isan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanka. Wannan almud kuma kamar kofi ɗaya kenan na ruwa, shi kuma yana isan Annabi sallallahu alaihi wasallam alwala. Kowa ya fahimta? To amma a nan sai aka kawo masa abin da ma bai kai mud ɗin ba, sai aka kai masa 2 bisa 3 mud ɗin, sai ya alwala da shi. Kuna fahimta? Wannan shi don a nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake takaita ruwa kenan. Zai sa a ɗebo ruwa a rijiya, amma sai ɗebi ɗan kaɗan sai ya alwala da shi. Ya ganin yawansa a cikin guga, da ganin yawan saura a cikin bokiti, da ganin yawan wanda yake cikin rijiya, baya sa shi ya ɓarnatar da ruwan. Saboda ibada ce ta taƙarrubi zuwa ga Allah, ka yi amfani da ruwa kaɗan idan ka zo alola. Mun fahimta? Fa'idojin da suke ciki shine, na farko, shafan kunne sunna ne a cikin alola. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa Allah da ya ce mu shafi kai ɗin nan, to kuma yana nufi mu shafa har da kunne. To amma ya shi meye matsayin shafan kunne ne a cikin alola? Malamai suna da ko kuma yaya alaƙar kunne yake da kai dangane da wannan hadisi? Akwai fahimtar malamai uku ko huɗu. Waɗansu malamai suka ce kunne yana tare da fuska ne, baya tare da kai. Al'udhunani min alwajhi, ba su yadda da al'udhunani min ra'asi ba. Hadisin bai inganta ba wurin su kenan. Ai kun ji yanda aka yi akan hadisin. Sai suka ce al'udhunani min alwajhi, saboda idan aka ce yanzu kunne an fi so ka ya fi dacewa ka jinginta shi da kai saboda ya fi kusa da gashi, a ƙarƙashin gashi yake, ko ya fi kusa ka jingina shi da fuska saboda ba gashi a jikinsa, kai kuma an san gashi yana tsira, don haka sai ka ce yana tare da fuska. Kuma in ka hangi mutum zaka iya hango kunnensa ai. Kuna fahimta? Waɗanda suka ce al'udhunani min alwajhi, sai suka ce idan ka zo wanke fuska ka haɗa har da kunne, don haka ba batun shafan kunne, sai dai wanke kunne. Kun fahimta? Waɗansu kuma suka ce a'a, al'udhunani min ra'si, kamar wannan hadisin. Don haka idan ka zo shafan kai, in ka shafa ka dawo, kar ka soke hannunka, sai ka hada da shi, don Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, al'udhunani kuma min ra'si, sai ka hada. Masaba nawa? Biyu. Masaba ta uku ita ce wanda suka ce a yan ba ruwanmu ne mu, Kunne ba fuska ba ne, kunne ba kai ba ne, kunne yana zaman kansa ne. Don haka wata jididul ma'ilahuma.